أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم. To, alhamdulillah, abin da Larabawa sukan ce, abin da ba a same shi gaba ɗaya ba bai halatta a rasa shi gaba ɗaya ba. Da farko dai lokaci ya yi, alhamdulillahi, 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 da duniya Allah ya bayyana mata abin da wannan mai magana ya fara gaya wa duniya, musamman 'yan uwa na Ashabul Kahfi, daga farkon majalisi. Na ce na ware lokaci na fifita magana na farko a kan Sokoto. Na kuma ce duk abin da nake faɗa da ya shafi Sokoton nan, ina nufin duk sanda na ambaci Sokoto ina magana a kan Sada, shi wannan Sa'adu Abubakar sarkin Sokoto. Duk abin da na faɗa in dai ya shafi Sokoto, tarihi da duk abubuwan da ya faru, to na ce dama ina yin magana ne akan shi wannan sarkin Sokoto Sa'adu, na kuma muhimmanta wannan magana. To alhamdulillahi, yau ga wani abu ya fito da ke iya ƙullawa mai sauraro girman da na baiwa magana akan Sa'adu. Ubangiji Allah ya fito da wannan magana. Har kuma ina zato ban manta ba, akwai wani mutum wanda yake daga Sokoto wanda yakan kira a gaisa, ya taɓa isar min da ƙorafi cewa 'yan uwa na Sokoto sun yi ƙorafi ba sa jin daɗi irin maganganu da nake yi akan Sokoto, akan Sokoto. Ya ce musu a'a, ya ja hankalinsu cewa ba fa ina magana akan Shehu Usmanu ko Shehu Abdullahi Gwandu ko Shehu Muhammadu Bello ko ɗaya daga cikin waɗannan bayin Allah ba ne. A ina yin magana ne hususan akan Sa'adu Abubakar, sai kuma abin da ya shafi mahaifinsa Abubakar na uku, sai Sardauna. Alhamdulillah, ya isa mu akan wannan. To su kansu masu yin wannan ƙorafi daga Sokoto, yau gashi Allah ya kawo mu ga wata gaba wadda idan da za su buɗe idanuwa, su buɗe zukata, kuma su koma su saurari bayanan da ne akan Sa'adu da mahaifinsa, to da za su san cewa dalilan da suka wajabta min mai da hankali na yi magana a kansa na nuna na san wani abin da ke da su ba sani ba game da shi. To wani abin da na sani din gashi Allah ya fara bayyanar da shi. An san bayanan da ya yi. To abin da ya fi muhimmanci kawai zan faɗa a nan maganganu biyu ne tak a kan shi, sai in tsallaka tun da zaman ba wancan zaman da na yi a niyya ne ba ne. Na farko, gaba ta zo daidai da bayan Allah su sani. A Sa'adu Abubakar babu wani abin da zai yi ƙwaya ɗaya wanda ba gadar saye ba, wanda ba shan saye a nono ba, wanda ba a cikin jininsa yake ba. Duk ƙiyayyar da zai yi wa kakansa Shehu Usmanu, da duk ƙiyayyar da zai wa Shehu Abdulkadir Jilani, wato shehun Shehu Usmanu, da shi kakansu baki ɗaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sha a jini, ya sha a nono, kuma ya gaje shi daga jinin mahaifinsa Abubakar na uku. Lokaci ya yi da ya kamata mu tunawa kanmu wannan. Abin da yake yin nan, shi bai da ƙarfin hali saboda bai da dama da zai iya yin abin da mahaifinsa yi. Mahaifinsa ba wai yana da ƙarfin hali ko yana da wani ƙarfi ba ne, a'a, a daidai lokacin da ya samu gabar da yake da ƙarfin da zai yi hakan, saboda lokacin yana da ƙarfin da yake goya masa baya guda biyu. Na farko, ya samu ƙarfi saboda ɗaya daga cikin rukunan da yake dogaro da su, wato Ahmadu Bello, a lokacin nan yana matsayin firemiyan Arewa. Firemiya kuma a Najeriya, wato a Najeriya irin ta jiya. Najeriya irin ta jiya, wadda mun san cewa ba ɗaya take da Najeriya irin ta yau ba.
Najeriya da a lokacin nan Prime Minister Tafawa Balewa yake matsayin hoto, domin ayyuka wanda ofishin Prime Minister yake aiwatarwa, Ahmadu Bello daga Kaduna shi yake aiwatar da su. Shi ne Premier Arewa, shi ne shugaban jam'iyyar NPC, amma shi ne yake aiwatar da ayyukan ofishin Premier, kuma shi yake aiwatar da ayyuka muhimmai na ofishin Prime Minister. Shi Tafawa Balewa ya zama kamar hoto ne. Mai buƙatar wannan ya je ya duba littafin Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto na Mustapha Fadan daga shafi na 152 ya ci gaba, zai ga waɗannan maganganu, zai san cewa shi Abubakar Tafawa Balewa hoto ne kawai, a Sardauna shi ke aiwatarwa. Sannan wanda ya samu dama, Allah ya sa yake da kutse-kutse, ya samu littafin General Alexandra Madiebo, wato wanda ya sa masa Nigerian Civil Law and Biafran, Nigerian Civil Law ko a Nigerian Revolution and Biafran Civil Law, ya karanta wannan littafi, a nan ne zai ga irin ƙarfin da Sardauna yake da shi. Wato wanda ya samu dama, hatta lalacewar lamarin aikin soja zai gani Sardauna ne tushensa. Samun abin da ake kira corruption, samun abin da ake yin wato a yi promotion, a wa mutum promotion ba don ya cancanta ba sai don yana da doguwar ƙafa. Sardauna ne ya haddasa wannan a wannan ƙasa. Lalacewar aikin soja wato ya kai matsayin da duk wanda yake neman wani abu wanda ya cancance shi a aikin soja ya zamto ba zai same shi ba sai ya rabu da wani daga cikin 'yan siyasa. Sardauna shi ya haddasa wa wannan ƙasa wannan lamari. Sannan hatta yaƙin basasa da ya faru, Sardauna ya haddasa shi, domin idan ka je ka karanta wannan littafi na Alexandra Madiabo, za ka ga irin wato baki ɗayan Najeriya a lokacin nan tana da hannayen soja 42 ne. Hannayen sojan nan ya haɗa da asibitoci da makarantu manya-manya na yaya wanda suke ake karatun hafsa a cikinsu, da ƙananan makarantu kuma irin su NDA a lokacin nan, wanda wato da dai irin makarantu na Zaria. To irin wannan makarantu na sama da ƙasa da na ruwa 44 ake da shi a lokacin. Amma saboda wato yanayin Sardauna, sai da ya zamto ƙwaya 40 baki ɗayansu sai da ya dawo da su arewa. Ya zamto huɗu kawai su aka rabawa jihohin kudu da yamma. Wannan abu shine ɗaya daga cikin abubuwan da ya harzuka sojojin kudu da yammacin Najeriya, aka fara yin tunanin yadda za a yi a gauraye ƙasan nan, kowa ya kama gabansa. Kuma shine ɗaya daga cikin dalilai da suka sa aka yi abin da ake revolution, aka kashe Sardauna. Kuma in mun duba, firemiyoyi biyu kawai aka kashe, daga Sardauna sai Samuel Ladoke Akintola. Meye dalilin kashe Akintola? Yana da alaƙa da Sardauna. Ba a kashe Akintola don shi ko don yana da wani laifi ba, an kashe Akintola ne saboda rabuwarsa da Sardauna. Kuma wannan, alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, wanda ya karanta wancan littafi zai ga duka waɗannan dalilai. To ba shi nake so na faɗa ba, wato ina yin nuni da irin ƙarfin da Sardauna yake da shi a wannan lokaci. To wannan ƙarfi shine ƙarfi na farko da sarkin Sokoto na wancan lokaci, Abubakar na uku, ya yi amfani da shi ya miƙe ƙafa ya yi abubuwan da ya yi. Wannan ƙarfi na farko kenan. Sardauna na cikin irin waɗannan ayyuka, Allah ya haɗa shi da sarakunan Saudi Arabia, suka rungume shi a ɗaya a cikin a matsayin ɗaya daga 'ya'yan wanda ya yi ƙoƙarin jaddada musulunci. Suka rungume shi da wannan martaba cewa ɗaya ne daga jikokin wanda ya yi jihadi saboda jaddada musulunci. To kuma sai ya zamto suna busa masa, mun san dai su dama suna nan da wannan ajanda ta rabuwa da sunan jaddada musulunci, amma su fesa gubobin da suke so su fesa a zukatan musulmi. So da suka yi amfani da Sardauna. To rungumar da Saudi Arabia Ta yi wa Sardauna runguma ta kuɗi da taimako da kowane irin ƙarfi da ta bashi. Wannan sai ya zamarwa sarkin Sokoto na lokacin Abubakar ƙarfi na biyu da yake dogaro da shi. To waɗannan ƙarafa guda biyu su ne ya Abubakar mahaifin shi sarkin Sokoto na yanzu ya samu ya miƙe ƙafa, sai da ya zamto a cikin Sokoto kowane ɓangare na daular Sokoto inda dai za a ce wannan rana ta fito ta faɗi sunan wannan wurin Sokoto. Wato Zamfara ta yau na ciki, Kebbi ta yau tana ciki, wani yanki na jihar Neja yana ciki, haka wani yanki na jihar Katsina yana ciki a jiya, domin a lokacin ana maganar lardin arewa ne. To wannan yanki sai da ya zamto mutum a fili ya furta la ilaha illallahu laifi ne. La ilaha illallahu zikiri, sai da Abubakar na uku ya hana zikiri a Sokoto, cewa haramun ne yin zikiri. Zakirai waɗanda a lokacin Tijjanawa su ne ake samun zakirai a cikinsu. To a lokacin nan sai da ya zama rigimarsa da Tijjanawa ta kai matsayin da zikiri ma faɗin la ilaha illallahu a fili a garin Sokoto saɓan wato ridda ne, za a kashe mutum. Mahaifin wannan Sa'adun nan ya yi wannan aikin. Mahaifin wannan Sa'adun nan ya ƙona masu la ilaha illallah, wato masu wazifa a masallaci Tijjanawa, ya sa an kulle masallaci an kunna masu wuta sun mutu. Ya tarwatsa wasunsu, ya sa an kashe wasunsu kisan gilla ba da wuta ba, wasunsu da wuta. Sai da ya zamto duk wanda zai yi zamto yana faɗin la ilaha illallah da sunan zikiri ya bar lardin Sokoto a lokacin mahaifin wannan sarki. Saboda haka a gurguje, ai ba abin da Abubakar Sa'ad yake yi yanzu, ai a jini yake, ya sha a mama ne kuma ya ɗebo daga jinin mahaifinsa. Haka kuma wasu daga cikin 'yan uwansa waɗanda daga ta hanyarsu ta wato dangantaka ta da su nake samun bayanansa, waɗanda yayyansa ne na jini, dama haka suke faɗa. Duk abin da muka ga Sa'adu yana suka ce haka ubansa yake. Duk abin da yake 100% haka ubansa yake. Lokacin da ya tasarwa sarkin Kano Sunusi da aka sauke, don shi Sa'adun nan shine ya yi kutun gwilar raba Kano biyar, kuma shine ya yi kutun gwilar sauke sarkin Kano Sunusi na biyu. To lokacin shekara ta 2016 ana tsakiyar wannan, ɗaya daga cikin yayyansa yake mun bayanai irin halayensa, cewa irin halayen mahaifinsa ne. To abin da nake faɗa, duniya ta daina yin mamaki. Duk abin da Sa'adu Abubakar yake yi, duniya ta daina mamaki. Sannan ina so 'yan uwa da suke sauraro na tun a baya su tuna yadda na mai da hankali na musamman akan Sa'adu Abubakar, saboda na san wani irin ƙwallo ne shi. Wannan mutumin Allah ya kusa ya kai duniyar musulunci ta gane cewa shin ma musulmin ne? Shin ma musulmin ne? Mun san dai hanyar da muka yi ta bayani yadda 'yan uwansa wato masu mulkin arewacin Najeriya suka mutu. Kun ji na sha yin magana cewa muna roƙon Wahabiyawa su fito su gaya wa duniya menene dalilin jana'izar Abubakar Gumi ƙarfe 2n dare, kuma ma da aka zo jana'izar shi aka rufe gawarsa aka kawo jikinsa aka kawo. Kun san na yi wannan magana. Da kuma yi maganar wanda zai samu ƙarfin hali ya yi wa duniya bayanin Sardauna na da kabari da aka kashe shi, an samu gawarsa, an musalla, an rufe shi. Duk bayanan nan da Abubakar Gumi ya yi Where I Stand a cikin littafinsa da yake bayanin Where I Stand, cewa gaskiya ne, cewa shi ya yi masa sallah, shi yasa aka ɗauko shi, shi ne ya fara zuwa gidan, wanda akwai abubuwan da bature yake kira miracle cikin bayanan da Gumi yake yi. Babu mamaki a lokacin wanda zai iya fahimta ya yadda da abin da Gumi yake faɗa sai wanda ya karanta littafin yana cikin maye, domin irin ƙulli da warwara da ya dinga yi da kansa, wanda da kanka za ka gano cewa shirbuci yake yi, ƙarya yake yi, duk abin da yake faɗa ƙarya yake yi. Domin ya ce shi ne mutum na farko da ya tashi da safe Ya tafi gidan Sardauna, ya zaga ya tara an kashe Sardauna, ya sa aka ya ɗauke shi a mota ya dawo da shi gidan Sarkin Musulmi. A nan ya sa aka yi masa wanka, aka yi masa sallah. Amma ba ambaci sanda aka same shi da wane da wane na samu ko da wane da wane suka same ni muka ɗauke shi muka sa shi a mota aka yi kaza, duk babu wannan bayani. To ba dai wannan magana nake so na yi ba, mun ɗan jajjefa ta, amma dai abin da nake faɗa shine irin wancan addini da iyayen Sa'adun nan suka mutu a kai, lokaci ya kusa da za a gane wannan addini Sa'adu yake kansa, wannan addini Sa'adu yake kansa. Allah Ubangiji shi ne yake aiki da kansa, lokaci zai yi, mu dai mukan furta kawai dai abin da yake da muhimmanci lokaci ya yi kenan da ‘yan uwa za su dinga nutsuwa, ko yaya muka ɗan fesa magana ɗin a dinga nutsuwa ana bincikenta, ba zama muke dan son zuciya ko ɓata wani ko cin mutuncinsa ba, kamar yadda muka faɗa, ba dan mutanen nan na taɓa mutuncin manzon Allah ba, za mu bar su da Allah su je, kamar yadda ya ɗauki ubansa, ya ɗauki Sardauna, ya ɗauki Abubakar Gumi, ya dinga ɗaukan su ɗaya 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 da irin tafiyar da suke yi, za mu bar su duk Allah Ubangiji ya musu wannan. Amma taɓa janibin manzon Allah ne ya sa muke yi musu wannan magana, ba don wannan baya da suka yi shiru ba a taɓa ji mu ma mun yi magana ciki, duk da cewa mu a rubuce-rubucenmu mun yi ta magana a kansu domin a san waɗannan mutane ga matsayin da suke ciki. To kuma mutane musamman mutanen lardin Sokoto, ina so na yi musu wani tuni. Sati wanda wannan mata ta zagi manzon Allah, wadda wannan mata ta yi ɓatunci ga manzon Allah, a wannan satin wani mai wa'azi a Sokoto, wanda kun dukkaninku mutanen Sokoto da wasu ɓangarori ma na arewacin Najeriya sun san shi, yanda aka yi equipin ɗin shi daga shekara 2 zuwa yau yake ta surutu yake ta zuba. An ji wannan mai wa'azi na Wahabiyya ya fito yana cewa zaɓen shekara ta 2023 ya kusa, babu ja da baya, in dai sun ci zaɓe Wahabiyawa sun shiga gidan gwamnati, ba ja da baya, sai sun rushe hubbaran Shehu Usmanu. Alhamdulillah, Ma'azu Alhaji na da rai, Alhaji Sardaunan Sokoto na da rai, Jakolo sarkin Gwandu na 19 na da rai, wasu daga 'ya'yan sarauta na da rai, za su tuna littafi na The Influential Voice na faɗa. Na faɗi musu wannan magana wanda wasunsu sun harzuka ba su ji daɗi ba. Cewa me? Cewa da suka riƙi Wahabiyya, Ibrahim Dasuki da zuriyarsa baki ɗayansu Wahabiyawa ne. Nake gaya musu abinda Wahabiyawan nan suke taƙiya ne. Da Allah zai ba su dama, na farkon wanda za su fara hawa kansa shine Shehu Mujaddidi Usmanu, Malam Bello da Malam Abdullahi Gwandu da dukkan mazajen nan da suka fita aka yi jihadi da su, ta kansu za su fara. Yadda Muhammadu ɗan Abdul Wahab da Muhammadu ɗan Abdul Aziz da Muhammadu bin Laden suka sa kirare na farko, suka sa aka sa gireda, aka yi leveling na kabarin Nana Amina da Sayyiduna Abdullahi, aka sa kirare, aka kunna musu wuta, bayan an ƙona kabarrukan aka sa gireda, aka sa katafila aka niƙe. Na ce yadda Muhammad dan Abdulwahab ya sa aka yi wa Sayyidatuna Aminatu da Sayyiduna Abdullahi, haka ne wallahi azimi duk Wahabiya wanda ke ƙasar nan suka samu dama haka za su yi wa Shehu Mujaddidi Usmanu. To yanzu ga magana, ba Wahabiye ya fito ya faɗa cewa babu ja da baya, in dai sun ci zaɓe sai sun ruguza hubbarin Shehu Usmanu. To ina gaya wa duniya, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, Sa'adu Abubakar shine mutum na farko da ya fi damuwa ya ga babu wannan kabari an markaɗe shi an kau da shi. Don me? Don ɗaya daga cikin Abubuwa ayyukan da yake wa Saudi Arabia, wannan yana daga mafifici, mafi girman abin da ake buƙata yayi, kuma yana neman damar da zai kuma yi. To, sannan yadda muka sani, kusan yanzu duk ci da shansa, hawa da saukansa da duk abin da yake yi daga Saudiya ne. To, mun samu dama yanzu mu kutsa mu karanta tarihin sarakunan Saudiya. Akwai musulmi a cikinsu tun daga kan Muhammadu dan Sa'ud zuwa yau. An taɓa samun musulmi a cikin sarakunan Maka zuwa yau? Billahi lazi la ilaha illa huwa, tun daga kan Muhammadu dan Sa'ud zuwa yau, ‘ya'yansa ba musulmi ba ne. ‘Yan ƙungiyar addinin bautar dodo na Skull and Bones ne, wato addinin Skull and Bones, addinin da Prescott Bush, mahaifin George Bush na ɗaya da na biyu, kakan kai Bush na ɗaya da na biyu, kakan Bush na biyu, baban kuma Bush na farko, Prescott Bush, wanda su suka ƙirƙiri wannan, wato daga cikin Freemasons suka fitar, Freemasons suka fitar da wannan wato hannu, za a iya kiran shi na ƙungiyar asiri da ake kira Skull and Bones. Shine addinin da zuriyar Prescott Bush suke ciki. Shine addinin da wannan Tony Blair wanda ya rasu nan, amin, wanda ya taɓa zama prime minister na Birtaniya, na Ingila, wanda ya sauka, wato ina gani wanda ya zamani da George Bush. Shine addinin da su Obasanjo na nan Najeriya suke kai. A wannan addinin dukkanin zuriya ta Muhammadu dan Sa'ud, Abdulaziz dan Sa'ud, zuwa kan wannan sarki da ake kira Muhammadu, wanda mun ga matakan da yake ɗauka. Lokaci ya yi, Allah ne ya sauwaƙa Donald Trump. Allah ne ya yi Allahnsa ya kawar da Donald Trump. Amma zuwa Donald Trump shine daidai lokacin da Isra'ila za ta koma 100% cibiyar wato Yahudawa. Za a karkaɗe dukkan Larabawa da suke cikin Isra'ila, za a karɓe dukkanin abubuwan da Falasɗina suka mallaka, za a karɓe Ka'aba, za a ruguza kabarin manzon Allah. Wannan lokaci da wannan shirin Donald Trump, Ubangiji ne ya yi Ubangijinsa ya kau da shi, amma a wannan tsarin aka taho, Allah ne ya kau da shi. Duk abin da Muhammadu nan yake yi, wato ɗan Salman da ake faɗa, da shi Salmanin, duk abin da suke aiwatarwa, wato ajanda ce tsararriya, rubutacciya. Kuma dama mun faɗa, billahi lazi la ilaha illa, ba a taɓa samun musulmi cikin wannan zuriya ba. To amma abin da muke faɗa shine, in mun faɗi wannan, a daina tsayawa kan abubuwan da muke faɗa, a dinga faɗaɗa bincike saboda gobe. To wanda suka faɗaɗa bincike suka fahimci wannan matsayi na 'ya'yan gidan Sa'ud, to duk abin da muka san sun gunsa suke rayuwa a kansa, a kansa Sa'adu Abubakar yake. Kenan in har Sa'adu Abubakar zai fito ya yi maganar da ya yi daura da Hassan Matthew Kukah, to ku daina duban dama wanda suka fara kawo maganar nan. Na ce kuna buƙatar ku gane wani abu guda ɗaya, wanda kuma shine yanzu nake so in gaya wa duniya. Kiristoci waɗanda suke haƙiƙanin Kiristoci, waɗanda suke riƙe da Kiristocin suna nufin cewa addini ne da zai kai su ga daga Ubangiji. To waɗannan Kiristoci baki ɗayansu a duniya har yau ba su da wata matsala da Musulunci, ba su da wata matsala da annabin Musulunci. Amma waɗanda suka shiga rigar Kiristanci suke ci, wanda ba su da ba, wato rigarsu, wato wandansu, abincinsu, gidansu, account ɗinsu na banki shine Christianity. Waɗannan su ne 'yan kasuwar Kiristoci kuma 'yan siyasar Kiristoci. Waɗannan kun baki ɗayansu 'yan ƙungiyar asiri ne, irinsu 'yan ƙungiyar asiri ne. Waɗannan su ne suke da rigima da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Waɗannan kuma su ne waɗanda suke cikin ƙungiyoyin asiri tare da waɗancan sarakuna na Saudiya. Su ne suke cikin tun asali suke cikin ƙungiyoyin asiri tare da su Muhammadu ɗan Abdulwahab ɗin mai Wahabiya ɗin da iyayen gidansu Muhammadu ɗan Sa'ud da Abdulaziz ɗan Sa'ud. Waɗannan su ne waɗanda suke zagi mazala, ajandarsu ba ɗaya da duk abin da ya shafi wahabiyanci. Wannan segment, wato wannan ɓangare na Christianity, ba shi da wani abin da yake daban da wahabiyanci. Wuri ɗaya suke ci, wuri ɗaya suke sha, wuri ɗaya suke karɓar tsare-tsarensu, wuri ɗaya suke samun umarnin aiwatar da shi. Duniya ta sani, Kiristan arziki wanda shi yana Christianity ne saboda haɗuwa da Allah, bai da matsala da manzon Allah, bai da matsala da musulunci. Amma waɗanda suke 'yan ƙungiyoyin asiri irin su Tiwaye Ɗan Juma, irin su Dariye gwamnan da Buhari ya sake shi kwanan nan, irin su David Jang, irin su shi wannan gwamna yanzu na menene jiha na jihar Taraba na yanzu, waɗannan irin akuka wanda ya rasu na Wukari, waɗannan dukkaninsu 'yan ƙungiyar asiri ne, ba kiristoci ba ne, sai dai suna aiwatar da lamuransu da sunan Kiristaniti. Don me? Don waɗanda suke ɗamfare da su kiristoci ne, suna fesa musu kalmar Kiristaniti ne saboda su aiwatar da abin da za su aiwatar. Suna tunzura su, suna kufular da su, su ƙi musulunci, su ƙi musulmi, su yi rigima da musulunci, su ko ba kiristocin ba ne. To wallahi azimi, kalmar da nake son ƙulla muku, idan da mutanen Sokoto za su nutsu, su su raba kawunansu, su yi bincike akan menene ya sa wannan yarinya ta yi wannan magana, da za su bi a hankali, a hankali, a hankali, za su sha mamaki, za su ga bayin ta bane sa ta kai. Waɗanda suka sa ta nan kuma da za su bi a hankali za su sha mamaki, za su ga waɗanda suke ɗaura rawani ne su sa alkyabba su shiga masallaci a sallah da su. Kamar dai yadda sarkin Sokoton nan ya faɗa, kun sani cewa babu yadda za a yi a ce bai da ruwa da wannan magana. Saboda haka a gurguje na so ne zama akan wannan magana na musamman, amma na ɗan buɗe wannan magana. Ɓangare na biyu shine Allah Ubangiji ya bayyana wa duniya karama da matsayin Malam Abdul Jabbari. Karama da matsayin Malam Abdul Jabbari. Abubuwa da yawa a cikin wannan abin da ake kira na Debora da ta yi ya bayyanar da matsayin karamomin Malam Abdul Jabbari. Na farko, kar mu manta Sa'ada Abubakar nan shi ya azalazala kan a cire kan Malam Abdul Jabbari. Da sunan me? Da sunan ya yi ɓatunci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau shi ne a ƙofar gidansa Ubangiji ya bayyana wa mutane aka zagi ma'aikin Allah, yake cewa babu laifi ne a ɗau mataki akan wanda ya zagi manzan Allah. Me yasa? Saboda wannan zagin na haƙiƙa ne wanda ya ɗauki kwangilar ya aiwatar da shi. Zagin manzan Allah na haƙiƙa kwangilar da Sa'ada Abubakar ya ɗauka yake aiwatar ya kenan. Wancan kwa kariya ga manzan Allah shine zagi a wurinsa, hukuncin wanda yake shine a cire kansa. Wanda yake kariya ga manzan Allah a haƙiƙar addinin da Sa'ada Abubakar yake kai shine zagin manzan Allah ɗin. Kariya ga manzan Allah shine zagin aurensa. Saboda haka wanda duk yake kariya ga manzan Allah, idan da Sa'adu na da iko zai gididdiba sai cire kawunansa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Zai cire kawunan duk wanda yake da ɗigo na soyayyar manzan Allah da yayin gidansa, Sa'adu zai karkashe su. Ai ba a taɓa yin wani motsi an taka 'yan shi'a a Sokoto ba tare da Sa'adu ya sani ba. Sojoji da 'yan sanda da suke ɓatuncewa mutane mabiya addinin shi'a, mabiya mazhabar shi'a a Sokoto, suna da ƙarfin gwiwa, suna da ƙarfi ne saboda gidan sarautar yana tare da karkashe duk wanda ke da ɗigo na soyayyar manzon Allah ta haƙiƙa. Saboda haka wannan karama ta bayyana. Sannan kar mu manta, kwanan nan alhamdulillahi na ji ana ta bayanai Ɗan Gumi Ahmadu Gumi, ɗaya daga cikin rukunai na cewa a kashe Malam Abdul Jabbari, ya fito ya faɗa cewa zagin manzon Allah ba komai bane, a kau da kai, menene, ai dole a zage shi. Waɗannan mutanen fa su suka yi gungu cewa zagin ma'aikin Allah sallallahu alaihi Abdul Jabbar ya kuma hukuncin mai zagin manzon Allah a kashe shi. Ana cikin maganar Ubangiji ya yi tajalli ya fitar da wannan. Dan mu Allah ya yi wannan, dan mu Allah ya yi wannan. Alhamdulillah, mai hankali zai fahimci wannan. Sannan duk masu ƙarajin nan na Kano, yanzu Karibu ya fito ya ce wani abu, shi ɗan gaban goshin sarkin Sokoto wanda addininsu ɗaya. Shin bayan Allah kun taɓa bai da hankali kun binciki wai menene dalilin da ya sa kamar shekaru 8 baya kullum Karibu yake London, kullum yake London, yake hanyar London, kuna zaton shaƙatawa kawai yake zuwa? To abin da yake kai Sa'adu Abubakar London shi yake kai Karibu. Lokaci ya yi a kan wannan maganar Dibora da za ku fara bincike. Wannan mutum fa shi ne ya matsawa Ganduje dole a kashe Abdul Jabbar, dole a kai shi kurkuku, dole a kai shi prison, dole a kai shi kotu. Yau kun ja fito ya ce me akan wannan kisa, amin, akan wannan ɓatunci da aka yi wa manzon Allah. Ya ce me? Dukkanin waɗanda suke cikin ɓangaren Wahabiyya, waɗanda suka kai ƙaran Malam Abdul Jabbar cewa a kashe shi ya zagi manzon Allah, yau ga manzon Allah an zage shi haƙiƙa. Wa ya fito ya ce wani abu a cikinsu? To akwai misalai da yawa kamar yadda na faɗa, ba wannan na zauna ne ba, na ɗan ba da misalai. Abin da Laraba ke cewa, abin da ba a riske shi gaba ɗaya ba kar a rasa shi gaba ɗaya, ɗan kaɗan. Amma na so in saki linzami in zauna in yi magana in ga mutane Sa'adu Abubakar da Karibun nan akan maganar Debora ɗin nan. To yanzu gashi yanzu ake min waya cewa a Maiduguri wata ta sake zagin manzon Allah ɗin. A Maiduguri yanzu nan kafin mu shigo wurin nan ake mun waya cewa wata ta sake zagin manzon Allah ɗin. To wannan lamari shiri ne, kuma waɗanda suke shirya lamarin nan, idan da za mu nutsu mu yi bincike, za mu ga hannuwan da suke tsara wannan magana, za mu sha mamaki. Bayan Allah, a gurguje, ba wannan wato na zona ba, sai dai na ɗan biya bashi ne.